ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko za mu fara da addu'a guda biyu, ɗaya ga Malam Kabir Lamido, Allah ya ƙara masa lafiya, ya sa jinyar da yake ta zama kafara gare shi, da kuma ɗan uwa Malam Ahmad Dodo wanda ya samu karaya a kafafunsa guda biyu, to shi amma an sallame shi ya koma gida. To dukkaninsu Allah ya sa jaraba da Allah musu da kafara ce, kuma ya sa su samu lada a bisa jaraba da Allah ya musu, da su da majinyatanmu da marasa lafiya, iyayenmu da makusantanmu da masoyanmu, dukkan musulmi gabaki ɗaya wanda suke ba su lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Mu kuma Allah ƙara mana lafiya mai alkhairi da tsawon rai mai albarka wanda za mu yi aiki wanda Allah yake so. Magabatanmu Allah ya karɓi ayyukansu da suka yi, Allah ya wasa'a kabarinsu ya zama rauda min riyadil janna. Dan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Wannan shine darasi na 150, yau 5 ga watan 6, watan Jumadal Akhira, bayan shekarar ta 47 bayan 1001, yau 26 ga watan 11 watan Nuwamba shekarar 2025. Da yakon Allah za mu tashi littafi irin nawa, shafi na 309, 309 daga ɓangaren hagu, daga ƙarshen layi can ƙasa. Ɗaya littafin kuma shafi na 327, 327 daga ɓangaren hagu, shi ma akhir faqara, sakin layi na ƙarshe. Bacin malam ya gama bayani game da wa naqulu Allahu a'lam fima ishtabaha alaina ilmu, wato mu ce Allah shine mafi sani akan ilimin da ba mu da sanin sa ko ba mu san shi ba, ba mu san amsar da za mu bayar ba. Sai ya ce qawluhu, faɗin sa, wa nara al-masa ala al-khuffayn. Kuma duk masu kishi wa ma'aikin sallam da san ma'aikin sallam da ƙoƙari wajen bin diddigi da kokkofi na ma'aikin sallam wajen bin sunnarsa, suna almas alal khuffayn, suna shafa akan takalma wajen yin alwala fi safari, a yayin tafiya, wal hadari, da yayin kuma zama a cikin gari. Kamar yanzu lokacin sanyi, idan mutum ya yi alwala ya sa takalminsa, alwalarsa ta kade, zai sake alwala, in ya zo ba sai ya ce takalminsa ba, sai ya shafa a kai, kuma ba ƙasan zai shafa ba, saman zai shafa. Wannan ita ce sunna, sawa'un mutum matafi ne ko kuma mazaunin gida, kama ja a fil athar, kamar da ya zo a cikin athar, wato a cikin hadisi. Za mu ga footnote mai lamba 3. Malam ya ce qala Ibn Mani rahimahullah, Ibn Mani ya faɗa, ya ce qawluhu, faɗinsa, wa nara al masha ala al khuffayn. Sannan muna ganin cewa sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an shafa akan takalma. Su lafazin al khuffain wato shine duk fatar da ake sanya ta a ƙafa, fata ce ake yin ta kaman safa, kaman takalmi. Wani sa'in ba ta da, ba a sa mata wato abin takawa, kawai fata ce saman da ƙasan, sai dai tana da tsawo, to tana ɗamfarwa da ƙafa, sai za ka sa ta da kyar ka cire ta da kyar. Ta da kenan. Yanzu da ke an samu zamani, fatan ma inji ya kwalmaɗa ta cikin sauƙi, za ka sanya ta ka cire ta cikin sauƙi kamar safa. To amma a da tunda fata ce, ba su da kayan aiki sosai, da kyar za ka sa ta, da kyar za ka cire ta, maganin sanyi ce. Wanda ya je Saudiya za ga akwai su, musamman lokacin sanyi, ka je umra yanzu za ga su kala kala. Mutanen da suke zaune a nan Saudiya, musamman mutanen Bukhara, za ga su suna kawo su da ƙasashen su, daman garin sanyi ne. To akwai su a kasuwannin Madina a da, ban san yanzu ba, amma na san ana sayarwa. To alkhuf wani nau'i na takalmi za ka sanya shi kai tafiya akan rairayi, akan duwar watsu kafin ya fashe, amma zai ɗauki lokaci kafin ya tsage saboda fata ce mai kauri. Shine alkhuf, alkhuffain, wato guda biyu, kafafun guda biyu. Malam ya ce wa naral masa al khuffain ila akhir kalami, zuwa ƙarshen maganarsa, ay li thubutihi annabi sallam fi'lan wa qawlan. Me yasa za mu yi wannan sunna? Sallallahu alaihi wasallam an rawaito da gare shi ya faɗa kuma ya aikata. Mai riwayata 70 sahabiyan, kamar da wato sahabbai guda 70 suka rawaito wannan riwaya na wannan mas'al khuffain. Wato idan sahabbai suka rawaito, adadin su ya kai ya wuce 30, ya wuce 40, to ya kai tawaturi. Ballantana a ce 70.
Wanda mutane 70 su rawaito bayani, ba zai dukkan su haɗa akan ƙarya ba. Ko mutane uku suka tafiya, suka je sabon gari, suka dawo, suka ce sun ga kaza, sannan ɗaya ya ce kaza saɓanin wannan, amma duk su haɗu akan ƙarya da wuya, dole wani sai ce bai yadda ba. To balantana 10, balantana 20, balantana har 70 sahabiyan, kama hakawu al-Hasan, kamar da Hasan ya rawaito. Wa qala al-Imam Ahmad, ma Ahmad yake cewa laysa fi nafsi shay'un min al-mashi ala al-khuffaini fihi 40 hadithan. Yace bayan da wata shakka akan cewa lallai ina da hadisai wato wanda suka zo daban-daban guda 40 da wajen ma'aikin sallam. Wa adda Suyuti, Imam Suyuti ya ƙirga ahadith al-mas'al al-khuffain min al-ahadith al-mutawatira haythu qala fi alfiyati. Imam Ahmad ya ce guda 40 ne, wato sahabbai guda 40. Idan ka haɗo su gabaki ɗaya da na Imam Ahmad da na wasu malaman, sun kai 70. To Imamu As-Suyuti sai faɗa a cikin alfiyarsa, ya ce 75 rawau man kadhaba, wato sahabbai guda 75 su suka rawaito hadisin man kadhaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya an jima'i sallan, ya masa ƙarya, ya faɗi abin da annabi ya faɗa ba, ko ce annabi ya aikata ba cin bai aikata ba, kawai dan tsananin san annabi da bege da tsananin sansa ka yi annabi ƙarya, na sallam ce da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nari, ba shi ba annabi. Duk sanda yake masa san da kake annabi ya zama shirme, to kai wa annabi ƙarya. Ko a nan duniya abokin kai ma ƙarya za ka kalle shi, balantana annabi sallam, balantana a addinin Allah, balantana kai wa ɗan saƙon Ubangiji sallam wanda ya kawo addini na ƙarshe, kai masa ƙarya a addini dan ka ɓata addinin. Ina mamakin ka samu saman da za ta lulluɓe ka ko ƙasar da za ta ɗauke ka. So da irin wannan ƙaton zunubi, kabura maktan, irin wannan zunubi ya girmama kai wa annabi sallam ƙarya a bisa addini. Daga cikin wayannan sahabbai guda 75, wa minhum al-ashara, akwai al-asharatul mubashshirun bil janna, sahabbai wanda Allah musu bishara da aljanna tun daga duniya a bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Thumma intasaba, sannan ya ambace su, laha hadithin raf'i, a ciki akwai hadithin raf'i lil yadain, wato idan mutum zai kabbara harama ya daga hannunsa, in za ka yi ruku'u ka daga hannunka, in ka daga ruku'u ka daga hannunka, in za ka miƙe tsaye daga raka'a ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ka daga hannunka. To wannan su ma hadisi ne mutawatiri. Wal haud, da hadisan da suke magana akan tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu sha tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So da wannan tafkin ba kawai soyayya ce za ta sa ka sha shi ba, bin kwakwafin annabi da bin diddiginsa da bin kwaikwayensa shi ya sa ka sha. Saboda ba zai yi kana kwaikwayon mutum ba ka san sa, ba zai yi ba. Kalli yan bal ɗinmu, sai ga wani ya aski irin na mawaƙi, ya aski irin na ɗan bal, ya sa riga mai misa, yana son sa. Wani habbal ɗinsa yake hadda stamina sa yake, masu bal kenan. In mawaƙi ne hawaka sai ke kwaikwayo, so na son sa. To idan kana son mutum za ka kwaikwaye shi. To amma idan mutum kuma na son mutum baya kwaikwayon sa, to ƙarya yake, baya son sa. Idan annabi yayi dama kai kai hagu, yayi aljanna kai kai wuta, yayi sama kai ƙasa, tsarinsa daban, rayuwarsa daban, kai kuka ce kana daban kana son annabi, amma rayuwarku daban kai da shi, to ƙarya kake, da'awa ce wacce take ba son annabi kake ba, ruguza masa addini kake. To wannan tafki shi yasa annabi sallam daga cikin hadisan da suka zo, sallam zai ga wasu mutane masu fararen fuska da fararen hannaye zuwa koyo hannu da fararen kafafuwa, sai mala'iku su hana shan tafki. Yace ummati ummati, al'umma ta ce. Sai mala'iku su ma tadri ma ahdathu ba'dak, ba san abin da suka kirkiro bayan baka nan. A wata ruwa baddalu wa ghayyaru, ko ghayyaru wa baddalu, sun canza addinin ka ya rasulullah. Sallam in yaji wannan sai ce suhqan suhqan, ai nesa da su, ai nesa da su, ba ni ba su. Suna son annabin amma sun kirkiro sun bata masa addini, sun masa bid'a. Sallam ba shi ba su. Sannan daga ci wal masa alal khuffain, da hadisan da suka zo suke magana akan shafa akan khuffi. Mana ce wala yunkiru al masa alal khuffain, ya ce ba mutumin da zai inkarin shafa akan khuffain, takalma ko fatu guda biyu wanda ka sa a kafarka, imma lokacin sai ko dan tafiya, illa ahlul bid'a, sai dai wanda suke in bid'a ne, kan rawafid, kamar rafidawa wanda suke suna shi'a, alladhina la yataqayyaduna bis sunnati thabita, wanda su ba sa dogara da wata sunna wata tabbata, su hadisi ingantacce ba su yarda da shi ba, ba sa aiki da hadisi ingantacce, ko suna da hadisan su na daban. Bal yaruddunaha bi ara'ihim, kai yan bid'a umuman gabaki ɗaya suna watsar da addini da hadisai a bisa ra'ayikansu, sai suka sanya ra'ayinsu shine mizani, shine sikeli. Idan hadisi ya dace da ra'ayinsa karɓa, Idan bai dace da ra'ayinsu ba su watsar. To shi shari'a ta sanya ra'ayinka ya zama shine alƙali akan addinin Allah ko akan shari'a. Ko da ra'ayinka daban nawa daban. Akwai hadisin da za a kawo ya dace da ra'ayinka, ni bai dace da nawa ba. To ya za a yi kenan? Sai a ce wanda ya ga hadisi ya masa ya aiki da shi, wanda hadisi bai masa ba ya watsar da shi. An bata musulunci, an bata addini. To yasa musulunci ba a dora shi ba akan ra'ayin wani Kala Kato, wani katon mutum ko katon Imamu ko katon shehi ko katon wali. A'a, akan ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah cewa ma atakum rasulu fakhudhu, duk abin da Annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi, yayi maka ko bai maka ba. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hane ku ku hannu, yayi maka ko bai maka ba, ya dace da ra'ayin ko bai dace da ra'ayin ka ba. To su in bid'a sai sun sanya shi a bisa ya dace da ra'ayinsu, wannan ra'ayin nasu alkasida, lalataccen ra'ayi, alfasida, masu banna. A wannan nukta ta footnote malam ya kawo b lamba ta biyu, ya ce qala al-Albani, Imam al-Albani ya faɗa rahimahullah, Allah masa rahma, Allah ka mana rahma. Innama dhakara al-musannifu tab'an li ghairi min al-mu'allifin fi sunnah. Hakika shi mai wannan littafi ya sanya wannan batu ne daga cikin sunna al-mas'al khuffain, wato daga cikin aikin sunna shafa akan safana guda biyu ko kuma fata ko takalma guda biyu. Eh, taba'an li ghairihi, shi ma ya bibi hanyoyin wasu malamai da suka zo kafin shi suka irin wannan tsari. Yace amma donal jarabain, jawrabain su ne safanni guda biyu, wannan alain takalma guda biyu, bai kawo su ba. Amma akwai hadisi ingantacce da magana akan jawrabain, safa guda biyu, da kuma na alain da takalma guda biyu. Annal wanda zaka sanya hannu ka sanya takalman da shi, ka amfani da hannunka wajen sawa, shine annal. Malam ya ce wannan alain da siftin, shi ma siftin wani takalmi ne wanda ake daddaure shi kamar mai daure daure, irin sandal ɗin mai daure daure, shi ma irin sa ne. Yace al-awwal, dalilin da yasa malam ya kawo wannan, ya ce annal masa ala al-khuffain mutawatir. Wato na bayan nan su taso daga nan ko su tashi daga nan gaba kida, ko su matso gaba ko su fita. Masu zama a bayan nan ku taso daga nan ku matso cikin jama'a ko kuma ku fita waje. An faɗa musu? Wancan me yake a zo ne? Ko su shigo ko su fita, ba dole, la ikraha fi din, ba dole addini. Na'am. Saboda haka annal mas'al khuffain mutawatir, shafa akan takalmi wato khuffain mutawatir ne, hadisi ya zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi kuma ya ba da umarni. Wal akhar, abu nabi, hujja ta biyu, annar Rafida tukhalifu hadhihi sunnah, cewa Rafida suna saba wannan sunna, ba sa yarda da wannan ra'ayi kwata kwata. Yace fal hujjatu alaihim, ya ce hujja akan su take, aqwa min al ihtijaj bima tawatara annahu sallallahu, wace hujja da take kansu ta ruguza ra'ayin nasu ta fi ƙarfi akan ma magana akan cewa hadisin mutawatir ne. Malam ya ce fala yanfi dhikra al khuffaini thubut al mash ala al khuffain ko ala al jawrabain. Yace magana akan cewa ya halatta mutum ya shafa akan wato annalain ko kuma al khuffain ba zai goge cewa hadisi ya tabbata ba da ma'ai sallam cewa ya halatta kai shafa akan safa ko ne zaman kansa yake. Ko suna gani idan aka ce to mutum ya shafa akan takalma to ya goge magana akan safa, kuma suna gani ya goge magana akan na'alin takalma guda biyu. Tun da yadda muka yi magana akan wato jaurabain, menene su? Wato fatu ne guda biyu wanda ake sanyawa a kafa. Yace wa hadha ma narahu ma tarahu mufassalan fi kitab al-mas'al al-khuffain ko al-jawrabain. Yace idan kana son wannan bayani, inji Albani, ka duba littafin nan al-mas'al al-jawrabain, wato hadisai ya tattaro wanda suke magana akan ya halatta kai shafa akan safa. Li Sheikh Al-Qasimi, malam ya ce Albani kenan, wa qad taba'tuhu bi tadhyil bin alai. Yace na ba abin da ya kawo a cikin wannan littafi na Imam Al-Qasimi, sannan na masa tadhyil. Me tadhyili? Shine mutum ya kawo jela kai telin ɗinsa, wato na bi ra'ayinsa ka ƙara shi na ƙara wasu abubuwa a cikin littafinsa. Haqqaqtu fihi kathiran min ahkamil masah. Yace na ya haƙaƙa ya tabbatar da hukunce hukunce wanda suke magana akan almasah, wato shafa akan jawrabain da na'alain da kuma khuffai. Yace wannan littafi wa matbu'un fil maktab al-islami, lallai wannan littafi yana nan a cikin maktab al-islamiyya ana sai da shi. To wannan shine abin da Footnote ɗin da yake da bayan yake da alaka da wannan. Sai mu shiga shinun sharh. Tawatarat sunna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil mas'i al khuffai. Lallai sunna ta tabbata ga ma'aikin sallam wacce take magana akan shafa akan al khuffaini, takalma guda biyu wanda suke fatu ne, bi ghaslir rajulaini, da kuma wanke kafa. Warafidatu tukhalifu hadhihi sunna al mutawatira. Su rafidawa suna sabawa wato wanke kafa, kuma suna sabawa shafa akan na'alaini ko jawrabai kwata kwata. Wannan kuma suna ce mutawatir daga ma'aikin sallam. Fa yuqalu lahum, ya ce musu, alladhina naqalu annabi sallam alwudu'a, kun ga mutanen da suka nakalto mana yadda ake alwala da wajen ma'aikin sallam, qaulan wa fi'lan, suka nakalto mana, suka rawaito mana yadda sallam ya faɗa ga yadda za a yi alwala, kuma aka ga yadda yake alwala, suka nakalto mana ga yadda sallam yake alwalarsa. Yace walladhina ta'allamu alwudu'a minhu, kaga wanda suka koyi alwala daga wajen sallam, to tawadda'u ala ahdihi, sun yi alwala fa a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yarahum, kuma yana kallon su, wa yuqirruhum, yana tabbatar da su a bisa wannan alwala. Wa naqaluhu ila man ba'dahu, sannan su sahabban da suka gan shi yana alwalar, sannan shi ma ya gansa suna alwalar, inda ba su daidai ba ya gyara musu, su ne suka nakalto, suka ɗauko mana, suka kawo wa na bayan su. Yace aktharu adadan min alladhina naqalu lafz hadhihi al-aya, wato hadisan da suka zo suka nakalto yadda ake yin alwala da wajen ake sallam sun fi adadin wanda suka nakalto ayat take magana akan alwala ko kuma ayat take magana akan shafa. Yace fa inna jami'al muslimina, saboda dukkanin musulmi kanu yatawadda'una, dukkanin musulmi suna alwala. A yaushe? Ala ahdi, a zamanin ma'aikin sallam, ba samu wanda ba sa alwala ba. Walam yata'allamu alwudu'a illa minhu, kuma ba su koyi alwala sai wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma ce fa inna hadha al'amal lam yakun ma'hudan indahum, saboda kafin ma'aikin sallam ba sai inda ake alwala ba. Zamanin jahiliya ba ne sun zaka wanke hannu sau uku, ka kurkura baki sau uku, ka shaƙa ruwa sau uku, ka wanke fuska sau uku, ka wanke hannu dama zuwa goyar hannu sau uku, na hagu ma haka, kai shafa kai, kai shafa kunne, ka wanke kafar dama, ka wanke ta hagu. A jahiliya ba a san wannan ba. Lam yakun ma'hudan indahum fil jahiliya wa hum qad ra'awhu yatawadda. Su wa'annan sahabbai sun ga sallam yana wannan alwala, ma la yuhsa adaduhu, wato ba sau ɗaya ba sau biyu ba, adadin da ma ba ka yi kirgawa, sun gan shi ba sau ɗaya ba sau biyu na alwala sallam, ba wanda ya san adadin sa illa Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa naqalu anhu, suka nakalto mana, suka rawaito mana daga gare shi, dhikra ghaslir rijlaini, bayani game da yadda ake wanke kafafuwa guda biyu, fi ma sha Allahu min hadith, a cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Hatta naqalu anhu min ghairi wajh, har sai da suka nakalto mana daga fuska daban-daban, wato ba fuska ɗaya ba, fi kutubus sahih wa ghairiha, a cikin littattafai wanda suke rawaito hadisai wanda suke inganta da kuma wanda suke na sunan ne. Annahu qala, sallallahu alaihi ya ce wailul lil aqabi wa butunil aqdami minan nar. Gwalalan azaba, wailu ta tabbata lil aqab, ga diga-digan da ba sa samun ruwa wajen alwala. Wato musamman yanzu lokacin sanyi da ba kowa ne yake da basilin ba, idan ya zo alwala yana buƙatar lallai ya sa ruwa ya kautar da lam'a. Za ga wani halittar fatarsa akwai zane-zane, to lallai suka bi zane-zanen nan ka sa masa ruwa, ruwa ya shiga ciki sosai. To kuma mafiyan diddige, saboda shi yake tafiya a ƙasa, yake ɗaukan shara da datti, to yana buƙatar ruwa sosai. To Allah ya tanadin irin wannan wato wailu, Allah ya mu da ita, ta azaba ga wanda ruwa baya zuwa. Yace wa butunil aqdami, da ƙasan kuma ƙafafu. Wani kawai sai ya zuba ruwan a saman ƙafa, baya ƙoƙari ya bi ƙasan ƙafarsa, shin inda yake taka ma ruwa ya taɓa wajen. Yasa wanda yake cewa in kana so ka alwala sosai ka samu famfo, to famfo kuma akwai ɓannan ruwa, din in dinga zubawa shi kenan sha ya tafi, zaka wanke kuma yawan, amma akwai me, akwai ɓannan ruwa. Hadisai sun tabbata ma sallallahu ya kasance yana alwala mai da kofi. Wata ruwa ma yana wankan janaba da kofi sallam, amma kofin ba irin kofin shan shayi ba, karka ce kofin shan shayi yake amfani da shi. Kofi ne wanda na tsarin su a can, kofi ne ba irin namu ba, wanda ya fi namu na zamani ne ya kawo mana ɗan mitsit na rowa kenan. In kai bako sai ka kawo kofuna yan ƙanana, in baya nan ka ɗauko katon tambulan ka sha.
Alaga misali. To lallai narkon azaba sun tabbata ga wanda kafarsa, wato wajen diddigensa akwai lam'a da kuma ƙasan kafafuwarsa, minan nar, daga wuta. Allah ya shi. Malam yasa footnote number 1 a ƙasa ce hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Ahmad wa Ibn Khuzaimah a cikin sahihinsa, wal Hakim da Hakim, wa sahahu Sheikh Al-Albani, Imam Al-Albani ya inganta shi rahimahullah fi sahih targhib wa tarhib, hadisi mai lamba 220. Sannan Imam Al-Bukhari ya fito da shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 60 da mai lamba 96. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 241. Amma dukkan su biyun, Bukhari da Muslim, dona qauli, banda faɗin sa, wato butun al-aqdam, banda ƙasan kafafuwa. Hadisan da suka zo a cikin muttafaqun alaihi, wato sahih Bukhari da Muslim, shine wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar shine ke Bukhari da Muslim. Amma a sharon sunan da Tirmidhi da su Ahmad akwai ƙarin butun al aqdami, hadda ƙasan kafafu. Haka wannan ziyada ce, ƙari ne, kuma zatu thiqa maqbula. Idan thiqa yayi ƙari, ya zo da riwaya wacce take da ƙari, za a karɓe ta. Lallai mutum ya kula banda daga har da ƙasan wato kafa, musamman wanda kafarsa akwai kwarmi a ciki, akwai wani ɗan wajen yayi loɓe, yayi ciki. To wannan ya ƙoƙari lallai ruwa ya taɓa wajen. Allah ka yafe mana. Malam ya ci gaba da cewa ma annal farda, ya ce sai dai abin da in zai yi mai iya farlantawa, idza kana masha zahir alqadam, idan ya kasance idan aka shafa a saman kafa, kana ghaslul jami'i, ya kasance wato wanke saman zai zama wanke ko ina ga baki ɗaya. Yace kulfatan, zai kasance akwai kallafawa, la tad'u ilaiha ittiba, wato wanda ɗabi'a ɗan adam ba sa kira zuwa ga wannan lamari. Yace kama tad'u ittiba'u, kamar yadda ɗabi'a ɗan adam take kira ila talabir ri'asati wal mal. Daga ɗan adam a bisa ɗabi'arsa yana son mulki, yana son dukiya. Yace falau jaza ta'nu fi tawaturi sifatil wudu, idan ya halatta, inda zai yi ya halatta a ce ya halatta soki tawaturi. Mai tawaturi shine adadin mutane masu ɗimbin yawa, 30, 40, 50, 70, kamar da 75 suka rawaito wannan hadisi, wanda tahilu tawatuhum anil kadhibi, wanda ƙarya ba zai yi ta tabbata gare su ba, dukkanin su haɗu a bisa ƙarya. To da zai yi ka iya suka a bisa wa'annan mutane, to a lafazin wa'anda suka rawaito alwala, kana fi naqli lafzil ayatil wudu, ya kasance wannan wajen naƙalto ayar da take magana akan alwala, aqraba ila aljawaz, lallai ya fi kusa zuwa ga halacci. Bi ma'ana akwai ayar da ta zo take magana akan wato alwala, akwai ayar da ta zo take magana kuma akan siffar alwala, akwai hadisai suke magana akan siffar alwala ga baki. Ina gani a rufe ƙofar gaba ki da a rufe ƙofar, bai kamata a bashi ba. Yawa. Saboda haka akwai ayoyin da suka zo suka yi magana akan alwala, siffar alwala, da kuma hadisai da suka yi magana akan yadda ake alwala. To hadisai sun zo da yawa kuma aya ta zo. Saboda haka idan kai suka akan hadisai, to tabbas za ka yi suka akan ayar da zo take magana akan siffar alwala. Malam yake cewa aqrabu ila aljawaz, in za ka yi suka akan hadisi, min babi aula ka yi suka akan me? Akan ayar. Wa idza qalu, idan suka ce kuma lafzul ayati thabata bit tawatur, in suka ce lafazin ayar da ta yi magana akan yadda ake shafa akan alwala, to lallai hadisi ne wanda yake shi ma ya zo bit tawatur, tunda ayar Qur'ani ta zo bit tawatur. Yace alladhi la yumkin fihi al-kadhib wala al-khata, wanda ba zai yi a kuskure ba, ba zai yi a samu ƙarya a ciki ba. To fa thubutu tawatur fi naqli al-wudu'i anhu aula wa akmal. Yace to idan haka ne, saboda Annabi sallam shi ya zo da alqur'ani, kuma daga wajensa aka samu bayanin yadda ake alwala. Yace to tabbatar da tawaturi na ruwaya ta zo take magana akan yadda aka gan shi na alwala yana wanke kafa, shi ba dacewa a tabbatar, ba wannan aya ba. Wa lafzul aya, lafazin aya, la yukhalifu ma tawatara min as-sunnah. Idan ka duba lafazin aya na Qur'ani da yake magana akan shafa akan kafa, baya cin karo wanda yake da hadisan da suka zo mutawatirai suka magana akan aikin ma'aikatan sallan wajen alwala. Mala ya ce fa innal masha, kaga wannan shafar da ake magana a kansa, kama yutlaqu, kamar da ake sakin lafazin almasah, wa yuradu bihi al-isaba, abin da ake nufi ka taba wajen. Kadhalika yutlaqu, ana ɗaukan wannan lafazi almas, wa yuradu bihi al-isala, bi ma'ana jaryan al-ma, Almash in ma ka shafa a Larabci ko kuma ka bi shi da ruwa, shi ma almash ne. To haka lafazin wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ko wa arjulikum. Wamsahu bi ru'usikum, to sai zo wa arjulikum da qira'a wa arjulakum. To idan ya kasance za ka yi shafa ne akan kafa, to lafazin shafa yana da ma'ana guda biyu. In ma shafa ka bi shi da hannu ko shafa ka bi shi da ruwa. To in ku za ka bi shi da ruwa, kaga ya dace da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kama taqulu al-arabu, kamar yadda Laraba suke faɗa, tamassahtu lis-salah, wato na bi kafa ta da ruwa dan ne alwala ko dan ne sallah. Wa fil ayati, a cikin aya, ma yadullu ala annahu lam yarid bi mashi rijlaini al-mash alladhi huwa qasim al-ghusl. Yace idan ka duba aya kuma zaka ga lafazin al-mash wajen shafar kafafuwa guda biyu bai zo da ma'anar wanda ake nufi shine kishiyar wato wanke kafa ba, bal al-mas alladhi al-ghuslu qasimun minhu, sai dai lafazin da ake nufi wato wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ko wa arjulakum, ana nufin me? Ka bi shi da ruwa. Yace fa innahu qala, me dalili faɗin sa ilal ka'abai? Me ka'abai ne? Zuwa idan kafa guda biyu, wato kowace kafa akwai idan kafa guda biyu, dama da hagu. Walam yaqul, bai ce ilal ka'abi ba, bai faɗi ɗaya ba. To da in shafa ne sai ya baka dama da hannu ka shafa ɗaya, ba zai ce ka shafi biyun gaba ki ɗaya ba. Kama qala ilal marafiqi, da ya magana akan marafiq sai kawo shi jam'i, saboda mirfaq na hannu guda ɗaya ne, shine gwiwar hannu guda ɗaya, sai kawo shi jam'i. Yace fadalla ala annahu laysa fi kulli rijlin ka'bun wahid. Yace sai wannan nuna mana cewa ashe kowace kafa ba idan kafa ba ne guda ɗaya. Kama fi kulli yadin mirfaqun wahid, kamar da a kowane hannu akwai gwiwar hannu guda ɗaya. Bal fi kulli rijlin ka'ban, sai da a kowace kafa akwai idan kafa guda biyu. Fa yakunu ta'ala qad amara bil mashi ila al azamaini annati'ain, sai kasance Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni lallai a shafi wannan kasusuwa guda biyu wanda suka yi kaman idanu a kafa guda ɗaya, lallai a shafe su guda biyu. Wa hadha huwa al-ghusl, wannan shine wankin da ake nufi. Fa inna man yamsah al-masah al-khas, kaga inda a ce shafa ake nufi kai shafa na musamman, yaj'alu al-masha li zuhur al-ka'bayn, ai in zaka shafa kawai saman kafa zaka yi, ba zaka tafi har zuwa idan kafa ba ka ce zaka shafe shi, kawai in ka shafa saman shi kenan, baka buƙatar idanun guda biyu. Wa ja'ala al-ka'bayn fil ayati ghayatan, sai sanya lallai in zaka yi shafan nan wanda yake wanki ake nufi, lallai ka taɓo wannan idanun kafa guda biyu, shine zama gaya, shine manufa, nan ake so ka zo ka tarar da shi. Wannan kuma ya ruddu qaulahum, yana mayar da, yana ruguza ra'ayin Rafidawa wanda ba su yarda da wannan fasara. Yace fa da'awahum, kaga da'awarsu, annal farda, shi abin da yake farilla, mashur rajulaini ila al-ka'bayn, shine ka shafi kafa zuwa idan wato kafafuwa guda biyu, alladaini huma mujtama'us saq, wanda wa'annan gurare su ne inda sangalalin kafa yake haɗuwa da kafa, wal qadam inda ma'aqad ash-shirak, inda ake kulle takalmi. Ash-shirak shine takalmi, idan mafi yawa ake daure sandal ko ake daure takalmi, to nan gurin daga akwai idan kafa a wajen. Yace mardudun bil kitabi sunna, wannan abin da suka faɗa Qur'ani da sunna mai sallam duk sun rubuta wannan da'awa. Wa fil ayati qira'atan, a cikin wannan aya akwai qira'a guda biyu mashhurata ne wanda suka shahara, an-nasbu wal khafd. An-nasbu da fatha a jikin rijil, da kuma al-khafdu da kisra a jikin rijil. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ko kuma wa arjulakum. Wa tawjihu i'rabihima, bayani game da i'rabin wannan gurare guda biyu da nasb da khafd, ya ce mabsutun fi mawdi'ihi, an riga an baje bayanin sa a gurin da ya dace a tafsirin Qur'ani da kuma littattafan nahwu. Wa qira'atu nasbi nassun fi wujub al-ghusl. To in ka duba za ka ga lallai qira'ar da ta take magana bi nasba, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ay wamsahu ru'usakum, nan rujulakum ay rijlaikum ko rujulakum ko rijlakum, qiyasi ne akan faghsilu, ya koma wajen bina'i ma'tuf ala sabiq akan farkon sa. To haga wujubi ne cewa lallai mutum ya wanke kafarsa, saboda ya zama ma'tufun ne akan abin da yake na wanki na farko. Li'anna al-atfa ala al-mahalli, saboda akwai wato hukunci da ake goyo shi akan mahalli, bagiran kalmar, Bagiran kalmar da wani i'rabi take da shi, amma ita kalmar ta da wani i'rabi. Innama yakunu idza kana al-ma'na wahidan. Wannan yana kasance da ya kasance ma'ana iri ɗaya ne, kamar faɗin sa ya ce falasna bil jibali walal hadida. Falasna ya ce mu ba duwatsu ba ne kuma ba ƙarfe ba ne. Amma sai ya ce bil jibali, sai ya ce walal hadida, sai kawo alif. Wannan alif kafiya ce. To amma al hadid din mahallinsa fi mahalli jarrin ne ma'tuf alal jibali. To da bil jibali kalma ce take majrura bi harfi jar, bil jibali sai zama hadidi. To sai mu ce al hadida a nan mahalluhu fi mahalli jar, mahalluhu fi mahalli jar. Amma yadda kalmar ta zo, ta zo da kafiya wacce take ta canza mata irabanta. To shi yasa ya ce idan ma'ana ta zo ma'ana ɗaya, to lalle ana irabi mahallan wanda shine abu ya tabbata. To wamsahu bi ru'usikum sai zama me? Wa arjulakum. Nan wa arjulakum mahallinsa faghsilu wujuhakum. Wato ma'tuf ne akan faghsilu, ku wanke fuskokinku, ba a kalli almas ba. In zo kuma bi ma'ana bi khafd, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, da khafd da kisra a wajen sai ya kasance ma'tuf ala sabiqihi bi ra's. Sannan kuma sai mu je magana akan almas, me ma'anarta? Almas a wajen larabci ma'anarta guda biyu: in ma ka shafa ka bi shi da hannu ko ka bi shi da ruwa. Don ka bi shi da ruwan nan, kaga ka dace da maganar wankewa. Yasa ce ilal ka'abai ne, saboda kowace kafa akwai idanu guda biyu, lalle ruwa ne kadai zai zo jin wanke su, ba shafa hannu ba. Sannan kuma idan ka ce ka fassara ayar yadda kake so, to asallam to ya fassara ta, yayi alwala a aikace. Shin yadda ku rafidawa kuke faɗan ayar haka take? An sallam yayi alwala irin taku irin wannan? A hadisan da suka inganta babu. Sai mu ce ashe an sallam shi yake faɗan bayanin aya, yake aiwatar da ita, yake shari'a akan yadda za a yi, kuma yana mana a aikace ga yadda za mu yi. Ba fahimtar larabcinka ba ko ra'ayinka. Idan mai abu ya faɗi yadda za a yi, sai ka sallama masa. Kan mutum ne mai sai da kaya, ya ce zai sayar da littafin nan ₦50, sai ku ce masa a ₦10 za ka sayar, ka kira jama'a a hargitsi. Ai ba naka ba ne, shi san wahalar da ya sha, shi san inda ya so. Mai abu da abin sai ya faɗi farashinsa. A sallam shi da kansa ya faɗi nuna yadda za a yi, kuma ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Yace wa laysa ma'ana, ya ce ba ana nufin ma'anar wannan ba ne masahtu bi ra'si wa rijli, na yi shafa da kaina da kuma kafafuwana. Yace huwa ma'ana, sai dai ma'anar masahtu ra'si wa rijli, masahtu ra'si wa rijli, na shafi kaina, bi ma'ana shafar a nan bi ma'ana na shafa da ruwa, tunda shafa ba da hannu zaka yi ba, da ruwa zaka yi. To sannan wa rijli, da kuma kafata. Bal dhikrul ba'i, an ambaci bi ra'si, ba harfu jar a nan, yufidu ma'anan za'idan, yana nuna wata ma'ana ta ƙari akan abin da aka sani ala mujarradil mas. Wato ba kawai shafa ake nufi ba, akwai wani ƙarin wani abu, bi ma'ana mashubatan bil ma'i, tare da ruwa kenan shi da kai shafar. Wa huwa lisaqu shay'in min al ma'i bir ra's, shine abin da ake nufi ka hada wani abu ko ka hada kanka kan wajen shafar da wani abu na ruwa, tunda ba ci aka ɗauko kofi ka kwara a kanka ba, sai dai hannunka ka jiƙa shi, shine za ka yi shafa kai da shi, bi ma'ana hannunka lallai ya kasance da ruwa, yasa ba ta zo tufidu ma'anan za'idan. Yace fa ta'ayyana al-atf ala qawli, sai ya zama dole ne ai atfin bayani wa aydikum, da hannayenku. Yace fa sunnatul mutawatiratu, hadisai da suka zo ta hanyoyi da dama kala kala, taqdi ala ma yufhamuhu aw yafhamuhu ba'd an-nas, suna nuni a bisa abin da wasu mutane suna iya fahimta min zahiril qur'ani, daga zahirin alqur'ani. Yace fa inna rasula, haqiqa manzo sallam, bayyana lin-nasi lafz alqur'ani, shi ya bayani ga mutane ma'anar qur'ani, mai qur'ani yake cewa, wa ma'anahu, da ma'anarsa. Kama qala Abu Abdurrahman as-Sulami, kamar da Abu Abdurrahman as-Sulami yake cewa, qala haddathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'an, haqiqa wa'anda shi tabi'i ne, ya ce wa'anda suke koya mana alqur'ani su suka ba mu wannan labari. Su waye sai kanta musu alqur'ani? Usman bin Affan, wane ne shi? Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa Abdullah bin Mas'ud, wane ne shi? Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ghayruhuma, da wasunsu, annahum kanu idza ta'allamu min Nabi sallam 10 ayatin, sun kasance idan suka koyi ayoyi guda 10 da wajen ma'aiki sallam, lam yujawizuha, ba sa ƙetare 10 nan a ƙara musu biyar ko ta 10 a kai, hatta ya ta'allamu ma'anaha, har sai sun san ma'anarta.
To a wajen wa suke sanin ma'anarta? Da kansu da larabcinsu? A wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake musu bayanin yadda za a yi. To ga duk ayar da ganta a Qur'ani, Annabi sallallahu ya fassara ta, sahabbai sun gani, a sallam kuma ya faɗa kuma sun ji, kuma ya aikata a gaje sun gani. To ba a buƙatar wani ya kawo mana shaci faɗi da kuma zatansa, musamman wanda suke ba laraban asali ba, su ce za su yi bayanin larabci. Wa fi dhikril mashi fi rijlain, wajen bayani game da shafa a kafafuwa guda biyu, tambihun ala qillati sabbi fi rijlain. Wato ana maganar lallai a karanta ruwa wajen wanke kafa. Gashi ana maganar wailul aqabi minan nar, kuma ana so a yi amfani da ƙarancin ruwa wajen wanke kafa, kada a ta kwararawa a yi ɓannan ruwa. Ya ce fa inna sirfa, kaga israfi, yu'tadu fihi ma kathir. Sau da yawa sai ga mutum ya zo ya dage zai wanke kafa dan ai maganin lamba, sai ta zuba ruwan da ma zai wanke jikinsa da shi gaba ki. Yace wal mas'alatu ma'rufa, ya ce wannan mas'ala an santa a wajen da ya dace a duba wajen fiqhu kenan. Wal kalamu alaiha fi kutubul furu'i, magana akan wannan mas'ala a duba littattafan furu'a. Wannan shine bayani a taƙaice game da shafa akan takalmi, wanda malam ya haɗa matsalolin guda biyu kuma a taƙaice kawo su. Abin da ake nufi, idan mutum ya alwala sannan ya sa safarsa ko sa khuffain ɗinsa ko sa boot ɗinsa, irin takalmin doki nan da ake hawan doki da su, ɗan polo masu suke polo da shi, ko kuma takalmin na boot na gayu mutanen Mexico suke sawa, mutanen India da mutanen America suna sa shi na fata mai kyau. Yanzu akwai zip, za ga akwai zip, cikin sauƙi za ka sa ka cire shi. Amma ka sa shi da alwala, ko takalmin ka ordinary takalmi ko sandal ne ka sa takalmi, ko za ka yi sallah kafin nan alwala ta karye, za ka sake alwala, ba sai ka ce takalmin ka ba, sai ka shafa akai. Ba ruwa za ka kwarara ba, za ka yi shafa ne akai. Sallam haka ya aikata a aikace kuma ya faɗa da bakin sahabbai suka gani suka rawaito. To wannan shine abin da ya tabbata, yasa malam ya kawo wannan matsaloli guda biyu ya haɗa sa. Sai matsala ta gaba, qawlu wal Hajj wal jihad. Yin aikin haji da jihadi madiyani ma'a ulil amri min al muslimi, za su ci gaba da wanzuwa cikin al'ummar musulmi tare da limamin musulmi. Bi ma'ana aikin haji ba yanzu sai da limami, dolen dole. Yasa za ka ga mu ma in za a tafi a Kano sai a ce amirul haji. Bara amirin hajjin Kano shine gwamnan Kano. Amirin haji na Najeriya ne ban san wane ne ba, amma kowace ƙasa sai ta sa amirin hajjin ta. To Saudiya ma akwai amirin hajjin su na gabaki ɗaya. Yasa idan aka zo duk wani amirin haji na wata ƙasa sai sun haɗu a Saudiya wajen sarki, an musu liyafa, sun ci daɗi, sun koma gidansu. To ban sani ba ana ba su ƙarin riyal ko ba a ba su, wallahu alam. Amma dai za a ci abinci a gaisa da sarki, amirin haji na kaza, amirin haji na kaza. To ban sani ba hadda na states kawai na wato na federation ake gayyata, kamar Najeriya guda ɗaya, tunda ka kasu garuruwa nawa suke zuwa aikin haji? Garuruwa da yawa, a ce garuruwa 200 da yan kai. To shi sai wakilce su, wallahu alam. Haka jihadi ba yanzu sai da limami. Ba zai wasu ɗaya kun mutane ba su haɗu da samu makamai su farwa jama'a da yaƙi, wannan ba jihadi ba. Ba a jihadi sai da shugaban al'umma, shugaban ƙasa. Daman can shine shugaba, in ma aka zaɓe shi a bisa tsari na shari'a, ana tabbatar da shari'a Allah, ko kuma arne ne ya musulunta, ko kuma musulmi ne baya shari'a ya gane gaskiya ya koma shari'a, ya zama shine shugaban musulmi, amirul mu'minin, to lallai za a yi jihadi ƙarƙashin sa. Amma babu jihadi duk yadda lamarin ya kasance da sunan jihadi da ya kalimatillah, babu shugaba, ba zai yiwu ba. In kuma suka ce mun samu wani a cikin mu shine zama leader, ba shi ba shugaba ba ne. Shi shugaban waye? Shugaban ku ne ku ƴan tsiraran nan, ba shugaban al'umma ba ne, ba shugaban gari ba ne. Wanda musulunci na gari ne, na al'umma ne, ba na ɗaya kun mutane ba ne. Ba zai yi kai hukunci akan an saba muku ba ka ce za ka yi ramukun gayya, an taɓa ku ko suwaye ku. Sai dai kurama idan aka taɓa al'umman musulmi. Musulunci na al'umman musulmi ne na gaba ki ɗaya. Saboda haka jihadi da aikin haji suna nan suna ci gaba tare da limamin musulmi. Sannan limamin musulmin nan sawa'un birruhum wa fajiruhum, mutumin arziki ne mai sallah akan lokaci ko fajiri ne, amma dai musulmi ne. Me fajiri? Ana zaton yana zina, ba a gani ba. Yana shan giya, ba a gani ba, amma ana jin warinta, ko kuma ana ganin giya ma tare da shi, fajirin sarki kenan. Yana zalunci, yana abin da bai dace ba, amma kuma musulmi ne, an kira sallah zai sallah. To idan baya sallah ba musulmi ba ne. Inda ya maganin mutanen shine za a yi sallah da shi, kaga ba dama ku kore shi daga musulunci. Amma muddin yana wannan fajircin sannan baya sallah, to wannan mun san ba musulmi ba ne.
Amma tunda yana sallah, duk tsayar da yi na saban Allah, sunansa wa? Musulmi ne fasiki. Ya Allah shirye shi, Allah shirye maka baki da. To wannan lamari jihadi da aikin haji za su ci gaba muddin da shugaban musulmi na kirki ko ba na kirki ba, ila qiyamis sa'ati, har kiyama ta tashi. Har kiyama ta tashi. Bi ma'ana duk lokacin da aka samu shugaba musulmi zai tabbatar da jihadi. Duk lokacin da aka samu shugaba musulmi zai tabbatar da shugabancin aikin haji. To yanzu shugabancin aikin haji muke samu, na jihadi babu. An rarraba kawukan mun bi tsarin Turawa na san duniya. Raditum bil zar'i, kun yadda Mallam Albani zai magana akai, wanda ba suna faɗa ba, za mu karanta maganar sa yanzu. Mana ce la yabtuluhuma shay'un wala yunqiduhuma shay'un. Babu abin da yake bata su ko yake warware su. Ba abin da zai warware aikin haji muddin da limami. Ba abin da zai warware jihadi muddin da limami. Sawa'un limaman suna da kusa ko ba su da su. Albani mai ce rahimahullah ya ce i'lam, ka sani, annal jihada ala qismain. Ce jihadi ɓangare biyu ne. Al-awwal, na farko, fardu ain, wanda yake farilla ce akan kowa. Duk wanda ya kai manzila zai iya ɗaukan takobi, zai iya ɗaukan makami ya kare addinin Allah, ya zama farilla gare shi. Wa huwa saddul aduwwil muhajim, shine a tokare abokin gaba mai kai hari, mai kai farmaki a duniyar musulmi. Li ba'd biladil muslimin, ga wasu garuruwa na musulmi. Tunda ba zai a ce abokan gaba su yi ta akan dukkan garin musulmi, sai dai wasu garuruwan. Wannan abokan gaba kamar su ya ce kal yahudi, kamar Yahudawa al'an, a yanzu, alladhina ihtallu Falastin, wanda suka mamaye ƙasar Falastina a bisa zalunci, wanda har yanzu Netanyahu da ƴan kazagin sun sake dawowa, ana kai farmaki, ana kashe bayan Allah a ƙasar Gaza. Amerika kuma algunguma tana ji tana gani ta yi shiru. To Allah ya kunu fi aunil ghaziyin. Allah ya taimaki mutanen Gaza. Allah ya riko da hannunsu, ya ba su shahada. Su kuma da Isra'ila da Amerika, Allah ya ɗaiɗaita su. Maganin Amerika da ƴan kazagin su gaba ɗaya. Yace fal muslimuna jami'an, kaga musulmi gaba ɗaya, athimuna, za su yi zunubi. Inji Albani. Hatta yukhrijuhum aw yukhrijuhum minha, har sai musulmi sun fitar da Yahudawa da ƙasar Falastin. Wato a yanzu musulmi a yanda muke muna cikin zunubi gaba ɗayan. Duk wata ƙasa ta musulunci a duniya, wanda ba sai na faɗi sunan ƙasashe ba, ballantana na faɗi sunan wata ƙasa ka ce ban faɗi waccan ba. To duk ƙasar musulmi, har da mu Najeriya, muna zunubi a yanzu. Ban san me za mu faɗa wa Allah ba da muka bari Yahudawa suka mamaye ƙasar Falastinawa. Ƙasar musulmi ana kashe su, ana wulaƙanta. Kalli inda ke bombarding ɗin ƙasar Lebanon. Ha kawai dan yana suspected ɗin Hezbollah sai ya kai hari ya kashe mutane. Ko da gangan yake. Amma ne abin da yake ban haushi, laifinmu ne musulmin. Wato aka ce sai bango ya tsage. Yawwa, ya za a yi dan Isra'il ta sai targeted ɗin gidan wani bawan Allah ɗan Hezbollah ta bombarding ɗin gidansa? In banda akwai spy. Akwai spy ɗan leƙen asiri da zai bata labarin wane ga gidansu, ga hawan a tsakiyar gida, a tsakiyar gida, gida mai hawa bakwai, a tsakiyar gida hawa na huɗu an kai masa rocket. Ya aka yi aka san inda yake? Balaraban ne, ɗan Labanan ne, ko kuma ɗan Falasɗin ne, ko ɗan Gaza ne zai ba da labarin yadda wane ga inda yake, ga gidansa? Wannan spokesperson wanda yake Abu Ubaida lokacin da aka yi 7 October ɗin, wanda ke ta magana ya sa litham ya rufe fuskarsa. An kama ƙaninsa, ba sai inda yake ba, ba a san fuskarsa ba, sai daga baya a gane suka yi targeting ɗinsa. Ya aka suka yi targeting ɗinsa? Wani ne ya ba da labari, ya ba da rahoto. Spy suna nan, ana tura Yahudawa da siffar Larabawa su je suna Larabci, su taso cikin Falastinawan, amma Yahudawa ne. Suna ba su, suna karanta mutane, suna ganin yadda suke. Kamar da mu ma ake mana, tuntuni ake mana. Kuma har yanzu ana mana. Akwai wanda zai zo masallacinka, zai zo unguwarka, yana kallon ka fito, amma karanta kake. Kuma ba da niyyar arziki ba. Wallahi da Allah yana bayyana zukatan mutane, da mutane sun kare yanzu. Kana ganin wani in ka fara falfala gudu sai ƙarshen duniya ka tsaya. Wani mugu ne. Wannan kuma in ka gani sai da ranka ya tsaya, kashe shi za ka yi saboda muguntar da ya zo maka. Amma sai Allah ya ɓoye. To har mu Najeriya akwai. A ƙasar na mutanen nan, ƴan ɗaliban nan 24 da aka sace na birnin Kebbi, ya aka yi? Ai well planned, an yi planning, an yi executing abu, har sun yi rehearsal. Kisa ba a samun matsala. Kai za ka ɗauki kaza, ga na gaba, ga yarinya a tsakiya, ga na baya yadda ba ta faɗowa. Mutum biyu sata a tsakiya. Babura guda nawa? 24. Ga baburan gaba, ga baburan baya, wanda ba su ɗauki empty, ba su ɗauki kowa ba.
Well planned, well organized. Aka shirya, sojojin suka tashi, in masu kula da wajen ba sa nan, kuma an san ba sa nan, tsari aka yi, aka zo aka ɗauke su. Well organized. Mu ne musulmai ba ma organize, mutanen gaskiya ba su da organization na abubuwa, ba sa tsara abubuwa. Ya kace na Allah na annabi ne, sai kuma mutum an taba shi ya zo na wayo Allah. To Allah ya gyara mana wannan. Malam Albani ya ci gaba da cewa, ya ce lalle musulmi za su yi zunubi muddin ba su fitar da Isra'ila daga wannan gurare ba. Wannan shine kashi ɗaya, farzu ainun na jihadi. Kashi na biyu shine farzu kifaya, wanda idan wasu ɓangare suka ɗauka, sauran jama'a an hutar da su. Idza qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqi. Wa huwa al-jihadu fi sabilillah. Wannan shine jihadi fi sabilillah, naqlu ad-da'wati al-islamiyya ila sa'il bilad. Shine yada addinin Allah, sura mutu biyu, yada addinin Allah ya zuwa sauran gurare, hatta ya hukuma al-islam, har sai musulunci ya zama shi yake hukunci a wannan birane. Kamar da yanzu muke samu ana shiga musulunci a ƙasar America, ƙasar Turai, alhamdulillah. Za ka ga waɗanda suka fito 'yan siyasa musulmi a America suna da yawa, alhamdulillah. Masallatan da ake sayan su a America suna da yawa a yanzu, alhamdulillah, ana ta fahimta addini. To wa'annan sun ɗauke mana. Ba ai ka tashi ba, wani za ka ce America zan je, me za ka yi? Da'awa zan yi. Yi da'awa a garinka, je ka matarka da 'ya'yanka da ƙannanka da'awa. Wanda ba sa zuwa masallaci jin karatu sun ga zuwa cin karatu. Wani bai iya sallah, bai iya alwala ba, kuma yana nan yana yawo bakin titi, kuma ya zo ya auri ƙanwarka. Bai iya sallah ba, bai iya alwala ba, zai auri ƙanwarka ya kai ta wuta wallahi. Allah kiyaye. To wannan shine jihadin da za mu. Akwai wani bawan Allah, Allah ya cikin malam, yana zuwa wajen malam, dan Okene ne, dan sarkin Okene. Yana zuwa karatun malam, tafsiri, karatu da iyalansa. Kawai sai ya bar Nigeria ya tafi Ingila, ya tafi da'awa tabligh. Ku damu da kuɗinsa. Wajen suka ji shi Australia, wajen ka ji shi America, ya zo yawon da'awa, yawon wa'azi. Ga mu ƙasar mu muna buƙatar da'awa din. Haka wannan mentality na daban. Ga inda ya kamata kai da'awar, ka tafi can kana da'awa a wani gurare. Allah masa afuwa, ya mana afuwa. Faman istaslama min ahliha, duk wanda ya mika wuya daga cikin wayannan garuruwa, fa biha, ya zama dan cikin musulunci. Wa man waqafa fi tariqiha, duk wanda ya tsaya akan hanyar musulunci, qutila, za a yaƙe shi, hatta takuna kalimatullahi al-ulya. Wato duk inda aka hana musulunci gudu da su kwanawa, lalle za a yaƙi. Yanzu inda a ce Najeriya za ta ce lalle a daina kiran sallah a masallaci, lalle a daina sallah a masallaci, a daina azumi, to wannan babu amfanin rayuwa, babu amfanin rayuwa. Gwara mu mutu akan ɗaukar kalmar Allah, da takuna kalimatullahi al-ulya. A dinga kiran sallah, ana tsaye da sallah, ana sha'air Islam. In baka ba amfanin rayuwar, a mutu ba a yi. To wannan jihadi ya zama dole. Yace fa hadal jihadu, wannan jihadin madin ila qiyamis sa'a, zai ci gaba har tashin alqiyama. Fadlan anil awwal, wanda ya fi falala akan na farko. Wa min al mu'sif, a cikin bakin ciki, abin da yake abin takeici, anna ba'd al kuttab al yawm yunkiru, wasu cikin marubuta suna inkarin wannan jihadi. Walaysa hadha faqat, ya ce ba kawai inkarin suke ba ma, bal innahu yaj'alu dhalika min mazayil islam, ya ce wannan ai daga cikin wani abu ne suka keɓanci musulunci kawai. Wa ma dhalika illa atharun min athar, ya ce wannan ba kuma ne illa wato wata alama cikin alamomin da'afihim, raunin su, wa ajzim, da kasawarsu, an alqiyam bil jihad al aini, cewa mutum ya kasa jihadi na karan kansa. Wato jihadi, a kira sallah ka je ka alwala, jihadi ne. A kira sallah ka fito daga gidanka ko kai sallah, jihadi ne. Ka bar abin da kake. Wani gidansa aljanna ce, wani ɗakinsa masha Allah ba inda fa ɗakinsa. Wani abin da zai a lokacin na jin daɗin duniya ba inda ya same shi, ya bari ya zo ya ɗakin Allah, yana bacci mai daɗi, ya tashi nafila guda, jihadi ne. Ka fito bakin ka ana saban Allah, ka iya gyarawa ta hikima ka tafi, jihadi ne. Wani mutum bai iya wani abu na addini ba, ka dan sanar da shi, jihadi ne. Akwai hanyoyin jihadi kala kala wanda kai Allah kaɗai zai nuna, bai nuna liman, bai nuna ladan ba, bai nuna limamin unguwa ba, amma kai nuna maka, sai suka jihadin ka. Sai dai in baka san matsalar ba, baka san ilimin ba, sai ka ce Allahu wa rasulu a'lam. Amma in ka sani, lallai kai jihadin ka a lokacin da hikima da kalma da dada da dabara yadda zai gane, ka shawwaka masa, ka kwadaita masa abin, ya so abin, ba ta hanyar reni ba ko wulakanci. Mallam ya ce wa sadaqa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya gaskiya, idza qulu lokacin da cewa idza tabaya'tum bil ina, shine hadisin so ka hada, idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum adnab al baqar, Idan kuka dinga kasuwanci na ina, wanda nau'i ne na cuta a nau'in kasuwanci, sannan kuka dinga kulawa da sai da shanu, business ɗin dabbobi, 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 dabba, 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 ko kulawa da su ko kiwon su ta hanyar zaka rayu. A kai in baka da shanu ai baka rayu ba. Tabbas mutum yanzu in ba da shanu, yasa ake ta makiyayan nan Fulani aka kwakwashe shanu, wanda arziki ce shanu, arzikin kana da shanu guda 100 ka gama, ka gama, arziki ne sosai. Fulani nawa ne suke sayar da shanunsu da guda uku sai su bakin haji, suna da 30 a aji. Duk Fulani namu yan kacakon nan da yan ina ne, da wannan suke sayar da shanunsu tafi aikin haji. Shi Alhaji yana nan yana sai da fida da bulamboti da wasu abubuwa a kasuwar Rimi ko ina ne ya kasa fita. Wa raditum bil zar'i, kun yadda da noma. Mutum ya ɗauka in ba noma zai halaka, shikenan na mutu, la haula wala quwwata illa billah, in babu noma. Akwai Allah. Ya ɗauka the only way he can survive shine ya dinga noma, in ba haka ba ya mutu, ya talauci. An manta da Allah. Wa taraktumul jihada fi sabilillah, aka bar jihadi fi sabilillah, jihadin guda biyu, wanda yake na farilla da wanda yake na farzu ain, da wanda yake Allah zai nuna maka shi kai Allah zai nuna jihadi a lokacin mutum ya ki. To a lokacin muka daina wannan abubuwa, muka ɗauki wannan abubuwan su ne hanyar rayuwa, su ne hanyar ci gaba a duniya, ba hanyar musulunci ba. Sallallahu alaikum, Allah zai dora muku a bisa dolen dole zullan wani kaskanci da wulakanci. Kaga dan ƙaramin arne ma ya rena mu. Dan sanan Allah in ban dare ne dan bishop, dan malamin coci ya samu dama ya hayyaje wannan wajen yan America ya ba su labarin cewa ana Christian genocide a Nigeria, kuma a bashi, kuma ba tun yau aka ba. In ban da rashin ta ido, in ban da arena mu ana ganin mu kaskantattu, mutumin da aka bashi shugaban INEC a yanzu tuntuni ya rubutu ya zagi musulunci, ya zagi musulman arewa, ya tabbatar da cewa ana kashe kiristoci, kuma a ɗauki wannan mukami a bashi, har yanzu ba a cire shi ba. Mutanen ba wanda ya protest, ba wanda ya yadda, ba wani sanata da ya fito ya ce duk manyan arewan da aka yi taron nan kwanan nan a Kaduna. Me amfanin wannan forum ɗin na 'yan arewa? Gashi an sa wani muku makiri wanda zai zo kunna wani bala'i a ƙasar nan. Baya son ɗan arewa ya samu cin nasara. Ko ɗan Niger wanda ke jin haushin musulmi, daular Usmaniya ta je ƙasar su yana jin haushi, ta wuce har ta je Ilori. An shafa masa ko ya shafa kansa baƙin jini da baƙin ciki da jin haushin Fulani da Hausa, kuma a bashi har yanzu. An gama kaskantattu ne, mun shafa kan wulaƙanci, kawai duniya muke so, ka ci na ci, buɗa mun na buɗa maka, haka muke yi. Allah shirye mu. To wannan kaskancin la yanzi'uhu ankum, Allah ba zai cire shi da kanmu ba, hatta tarji'u ila dinikum, har sai mun dawo kan addinin. Ashe ba kan addinin muke ba, har sai mun dawo kan addinin mu Allah zai ce mana wannan kaskancin. Shine izza. Izza tawa lillahi wa rasuli, ta Allah da manzansa. Ba izza tawa, ba izza ka, ba izza su Allah, izza Allah ta manzansa, izza addinin musulunci. Idan kukan da zan yi addinin musulunci, kukan da za ka yi addinin musulunci, kiran da za mu yi addinin musulunci, kawai ba ni na samu ba kai ka samu ba, ba ni na samu rijiyar mai a Nigeria ba, ko a ban kwangila, ko ƴaƴana a ba su dama suna tafiya karatu waje ko Dubai, ko a sa ni contesting a cikin wani abu na siyasa, ko a ban wani aiki a Abuja ko a federal. Ba shine abun ba. Rikicin da aka yi kwanan nan akan wane za a ɗauki wani a bashi mukami, wani na jin haushi baya so a bashi. A ji rikicin. Ba rikici ake akan la ilaha illallah Muhammadu sallam, ba rikici ake akan musulunci, musulmi sun wulaƙanta musulunci ba, ana wulaƙanta musulmi a Nigeria. Duba kansa ake ba, akan mukami na duniya ake da za a mutu a bashi. Don yasa mun dinga samun kanmu a cikin kaskanci da wulakanci kenan ila qiyamus sa'a, har sai mun dawo kan addinin Allah, addinin gaskiya. Allah ka ba mu ikon dawowa. Sai za mu tsaya insha Allah, sati mai zuwa za mu fassara wannan bayani, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai